Jam'iyyar PDP ana ganin cewa kamar ba za su ba wa jagora Kwankwaso takara ba. Jam'iyyar APC su ma kamar ana ganin suna ɗan takararsu. Kuma mafi akasari masana sun yi hasashen cewa idan kana so ka ci zaɓe a Najeriya, sai dai kana ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu na Najeriya. So ranka ya daɗe, ta wani hali kake gani kamar Kwankwaso zai iya samun dama ya shugabanci Najeriya har ya kawo canji?
Akwai dabaru na siyasa daban-daban da za mu fito da su, wanda ba na so in bayyana su a halin yanzu. Amma ina son, yau muna 11 ga wata ne ko 10 ga wata February ne, kafin nan da shekara ɗaya, nan da 10 ga wata na February shekara ta 2021 kenan, kai da kanka za ka fahimci abin da nake nufi. Kuma ina fata ina gayyatar ka, in muna da rai kenan da lafiya, February 10 ga wata, ina gayyatar ka ka zo, zan tunatar da kai abin da muka yi da kai a yau, kuma zan maka fashin baki, sannan kuma zan nusar da kai abin da yake faruwa a wani lokacin. Ina tabbatar maka nan da shekara 2 masu zuwa al'amuran siyasa, climate, yanayin siyasa zai juya. Wani yanayi ne zai zo wanda yake cike da almara, cike da abin mamaki, kuma cike wato da wato rudawa. Wannan yanayin mu a wurinmu yanayi ne da zai favoring namu, kuma wannan yanayin yana zuwa.
Ma'ana kana nufin cewa jagora Kwankwaso zai ɗauko ta ƙaramar jam'iyya kenan domin ya yi takara a cikinta, ko kuma kana nufin zai koma APC ne? Ban dai fuskanci me kake nufi ba.
Ina nufin za a samu political turbulence. Abin da ake nufi turbulence shine, kasa idan kawo jirgin sama, akwai wata iska da take ana ce mata turbulence, take kada jirgi. To a wani lokacin za a samu political turbulence ne ai. Na ƙasa ya koma sama, na gefe ya dawo tsakiya, na tsakiya ya koma gefe. Wani yanayi ne na siyasa wanda watakila masu sauraro za su fahimta. To a cikin wannan political turbulence din ai a lokacin za mu imagine, ba maganar jam'iyya ba, ba maganar PDP ko APC kuma kowace jam'iyya ba, political turbulence. Kuma alamun political turbulence din ya fara bayyana yanzu. Za a samu yanayi wasu mutane a ƙasar nan ba za su iya fitowa ba su fuskanci mutane. An kusa zuwa wannan lokacin. Wannan shine alamu cikin alamomi da yawa na political turbulence.
So a ranka ya daɗe, gashi kayi magana akan kamar misali gudunmuwar da matasa za su bayar wajen samun nasara ita Kwankwasiya. So wace kuma wani tasiri ko kuma wani gudunmawa kake ganin Kwankwasiya za ta ba wa matasa, ko da an samu nasara ko kuma kafin a samu nasara a halin yanzu?
Matasa su ne suke da lokaci fiye da matsakaitan mutane, masu middle age mutane da kuma tsofaffi. Suna da, mu a tunaninmu na dan adam kenan, suna da lokaci saboda matasa ne su yanzu suke tasowa, ba wanda suka riga suka gama tashi ba. Shi yasa na gaya maka da farko kenan, tafiyar tana da makoma saboda matasa ne, tana da future saboda matasa su suke da future. Kamar dan shekarar 60, dan shekarar 70, ai shi ba shi da future sai past, sai dai tunanin me yayi mutane baya. Kuma wannan past din, in ya aikata alheri zai gani a wannan lokacin, in sharri ya aikata a wannan lokacin zai gani. So abin da tafiyar nan ta Kwankwasiya ta yi matasa shine ta ba su ƙarfin gwiwa, kuma ta yi empowering nasu, musamman ta hanyar ba da ilimin da ake yanzu. Tafiyar wannan duniyar ilimi ce, zaman wannan duniyar ilimi ne, barcin wannan duniyar ilimi ne, tashin wannan duniyar ilimi ne, mutuncin wannan duniyar ilimi ne. Saboda haka a ƙoƙari a ba su ilimi. Idan aka ƙoƙari aka ba su ilimi, mu da Allah ya ɗaukaka kuma muna da mutane daban-daban, idan suka sami ilimin, mu ƙoƙari mai placing ɗinsu, mu samu musu ayyukan yi wanda za a ba su jari, a ba su jari su yi kasuwanci ko noma ko sufuri, wanda kuma za su samu aiki, a ba su aiki. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa duk wani segment, duk wani sector na society a Najeriya akwai ɗan Kwankwasiya a ciki. Lafiya, fannin lafiya mu tabbatar sai mun dasa ɗan Kwankwasiya ko matashi. Noma, fannin noma mu tabbatar mun dasa ɗan Kwankwasiya matashi. Fannin kasuwanci mu tabbatar mun dasa ɗan Kwankwasiya matashi. Fannin ilimi mu tabbatar mun dasa ɗan Kwankwasiya matashi. Soja mu tabbatar mun dasa Kwankwasiya matashi. Ɗan sanda mu tabbatar akwai mutanen mu 'yan Kwankwasiya matasa. DSS mu tabbatar akwai mutanen mu 'yan Kwankwasiya matasa. Direbobi mu tabbatar akwai mutanen mu 'yan Kwankwasiya matasa. Na jirgin sama mu tabbatar akwai mutanen mu 'yan Kwankwasiya matasa. Na jirgin ƙasa mu tabbatar akwai mutanen mu 'Yan Kwankwasiya matasa masu yin su da masu fito, mu tabbatar akwai 'yan Kwankwasiya matasa a cikin masu mabiya addinai daban-daban, mu tabbatar sai mun tabbatar mun dasa ɗan Kwankwasiya matasa. Saboda haka zai na so ne kamar yadda mai yake na so a cikin ruwa. Kafin ka ce waɗannan mutanen wanda yake tunanin su gajere ne su ankara, mun mamaye Najeriya, kuma muna kan haka.